Tare da babban sabon. Insha Allah a gurguje za mu kira shi Malam Ibrahim domin shi fara gabatar da ƙauyuka daban-daban, makarantun da boko, anguwanni a cikin wannan jiha mai albarka. A yanzu kuma yau aka tattake cewa za a gayyaci masu ruwa da tsaki akan abin da shafi haka addinin musulunci, wanda yake malamai ne masu limanci a masallatai masu salawati da ke zaune a wannan yanki na Barariya, domin a sanar da su irin abubuwan da ke faruwa da wanda suka sani da wanda suka sani ba, domin su ɗauki wannan isar da sako zuwa ga sauran al'ummar musulmi da suke jagoranta a wajen sallah a kuma wajen karantarwa, domin a cikin wannan al'umma baki ɗaya akan wannan illa. Insha Allah za mu gayyaci a mai masaukin baki kuma limamin mu na shiya, Malam Babba Suleiman, shi a yi mana addu'a sannan mu sai ga abin da ya kawai insha
Aiki ‘yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watan babban dalilin haɗuwarmu a wannan wurin domin saboda waɗannan jagororinmu na addini mu faɗakar da ku, mu sanar da ku abubuwan da kuka sani, ƙara sanatar da ku, wanda ba ku sani ba kuma a ƙara sanar da ku game da abin da ya shafi matsala ta illa wadda take tattare a cikin harkar shaye-shaye. Domin saboda ku ne jagorori na al'umma a wajen harkar ibada da jan zukatan bayi zuwa ga Allah. To kuma mun sani waɗanda suka fi haɗuwa da wannan illolin da muke fama da su su ne matasa, kuma waɗanda su ne ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma. Kuma kowane irin addini ne matasa su ne waɗanda suke gudanar da wannan addini. Da zarar an samu matsala a wurin matasa, al'umma gaba ɗaya ta halaka, sannan kowane irin addini ne ya koma baya. Saboda haka kuma babu wata illa yanzu a wannan lokaci da muke ciki wanda take lalata da tarbiyyar matasanmu, take komar da su baya da yawancin illa ta shaye-shaye. Za ka ga matashi wanda ya kamata a ce yana gaba-gaba a sha'anin harkar addini, wani za ka iske shi ma yana da ilimi gwargwado na addini, amma akan sharri na shaitan ya sa wasu matasa yan uwa na sun ribace shi, an ja shi an sa cikin harkar shaye-shaye. Kaga daga nan an riga an samu an hasarar wannan. To wannan aiki ne wanda ya rataya a wuyan waɗannan jagororinmu na addini domin saboda su dinga faɗakar da matasa su gane illolin da yake tattare a cikin wannan matsalar shaye-shayen nan, saboda su yi ƙoƙari su kauce mata, kada su samu kansu a cikin wani hali wanda za su kasa amfanin kansu, balle su amfani al'umma da suke ciki. Haraka ta sha'anin harkar shaye-shaye wata abu ne wanda duk da mun sha bayanai akan mecece ƙwaya, mecece ƙwaya, mecece ƙwaya, mafi yawan mutane sun san mecece ƙwaya, amma yana da kyau a duk lokacin da muka samu haɗuwa irin wannan, kilan akwai wani wanda shi da yake ana batun ƙwaya amma bai san mecece ita ba. To a taƙaice ƙwaya da yake kowa yana da irin bayanin da yake bayarwa akan ƙwaya, kamar ita Madam Comfort wanda suke pharmacist ce, jami'a ce na waɗanda suke haɗa magunguna waɗanda da muke amfani da su, wanda ake amfani da su a asibiti, suna da yadda suka kalli matsalar ƙwaya. Sannan mutane na cikin gari wanda bai san wani abu game da ƙwaya da ka tambaye shi dama shi ma yana da abin da yake faɗa. Sannan mu da muke jami'ai ne a wajen harakar waye da kan jama'a game da illar take cikin harkar shaye-shaye, mu ma muna da bayanin da muke akan ƙwaya. Idan ka tambaye su masu haɗa magunguna, za su gaya ma ƙwaya sinadari ne wanda ake haɗa don ya warkar da rashin lafiya, ko kuma ya kare wa cututtuka daga shiga jikin ɗan adam, ko kuma ya sa ɗan adam ya zauna lafiya lau. A wurin su masu haɗa magunguna kenan. Sannan in ka tambaye mutumin cikin gari wanda su iya kashi da ya sha magani, da ka tambaye shi mece ce ƙwaya, zai gaya ma kawai dai magani ne wanda ake sha don ya samu lafiya. Amma mu a wurin mu waɗanda muke jami'ai ne, waɗanda muka san illar da suke tattare cikin ƙwaya, mu kuma namu bayani muna gaya muku wata ƙwaya wani sinadari ne in ya shiga cikin jikin mutum ta kowace hanya yana canza yanayin jikin mutum da tunanin. Kwayan nan in mun duba a wannan bayani a matsayinta na sinadari, kwayan nan tana iya zama filan tsirrai ne waɗanda wanda Allah ya fitar. Akan yi amfani da ganyensu ko bayansu ko kuma saiwoyinsu. Duk wannan yana iya zama sinadari, ko kuma a'a sinadari ne wanda yake su waɗannan masu yin magunguna suka shiga da shi ɗakin gwaje-gwaje da canza abubuwa, suka canza mai halittar shi daga ta asali wanda Allah ya halicci wannan tsirran zuwa halitta zuwa irin waɗannan magungunan da muke sha na ƙwayoyi ne, hoda ce, allura ce ko makamantansu. To duk wannan sinadari yana iya ɗaukar wannan hanya. Sannan ƙwayar nan tana iya shiga cikin jikin mutum kamar yadda muke ta kowane hanya. Tana iya zama ƙwayoyi ne za a haɗa ya a sa ruwa a sha, Tana iya zama shaƙe ne wanda za a shaƙa, a'a, shan ta za a yi kamar sigari, a'a, ko da ce wanda za a iya shafawa a jiki ta shiga cikin magudanar jini. Duk wannan yana iya zama yana ɗaukar hanyar da ƙwaya za ta iya shiga cikin mutum. Canza yanayi na jikin mutum da tunani kuma yana iya zama ƙwayan nan za ta lalata wasu gaɓoɓi ne na cikin jikin mutum waɗanda suke da amfani gare shi. Waɗanne irin gaɓoɓi ne suke magana? Yana iya zama hanta ce, ƙoda ce, huhu ne, da duk makamantansu, wanda suke ɗaya daga cikin su da ya taɓa ga ɗan adam in ya wuce matsayin da za a iya warkar da shi, to mallamar ya riga ya lalace, sai dai a jira lokaci in kwana ya ƙare mutum ya tafi. Sannan canza yanayin jikin wajen tunani kuma, ƙwayan nan za ta iya haifar da mutum da matsala ta hauka. Za ta iya sa miki dare ya yi, kamar yadda malamai kuke faɗakar da mu cewa Allah ya halarci rana ko wuni don mu je mu nemi abincin da za mu ci, dare kuma an yi mana shi don mu je mu kwanta mu huta. Kuma haka yake ko a wajen masu kaɗa kimiyya, dare lokaci ne wanda ya kamata mutum ya samu isasshen barci domin saboda kwakwalwarka ta huta. Sannan duk waɗannan gaɓoɓi da suke cikin jikin mutum wanda Allah ya ma ɗan adam wanda suke aiki kuma su ɗan kwanta su ɗan huta, ayyukan su ya ragu, saboda ka wayi gari gaɓoɓin ka su tashi da ƙwari yadda za ka iya gabatar da ayyukan ka na wannan rana. To za ka ga wanda ya riga ya samu matsala na ƙwaƙwalwa, za ka ga yadda ya ga rana haka zai ga dare. Maimakon da dare ya samu wuri ya je ya kwanta ya huta, a'a, wannan lokaci zai fara kirkire-kirkiren ayyuka da zai wanda ba su da amfani gare shi, balle jama'a da suke zagaye da shi. Ko kuma ya ga mutum kawai ba shi da aikin komi, ya kama tafiya daga ƙarshen wannan titi zuwa wannan titi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, babu abun da yake sai yawo, saboda ƙwayar ta hana shi ya zauna wuri ɗaya ya huta. To duk waɗannan abubuwa, ko kuma ka ga mutum, ka zo ka ga mutum yana tafiya yana magana shi kaɗai, babu kowa tare da shi, ba ka ganin kowa, shi kaɗai yake magana. Shi yana jin muryoyi wanda ku ba ku ji, yana ganin abubuwa wanda ba mai ganin su. Kuma duk waɗannan ƙarya ne, ƙwayar ce kawai suke haifar mishi wannan abu a cikin ƙwaƙwalwar shi. Kuma da za ka tsayar da ɗaya daga cikin su ka tambaye shi me wace irin maganganu ne kake ji, zai gaya ma ai saƙo ne yake karɓa daga Allah, mala'iku ne suke saukar miki da saƙo. Me kake gani? Zai gaya ma mala'iku ne yake gani. Kuma akan ƙarya ƙwaya ce kawai take auna mishi wannan abubuwa. Kuma duk wannan muryoyin da yake ji, duk abin da muryoyin nan suka ce mishi je zuwa zai aikata. Sannan yana iya kai a wani yanayi da zai zama zai ga duk wanda yake zagaye da shi kamar yana ƙoƙarin ne ya cutar da shi. To daga nan shi kuma zai yi ƙoƙari ya ga ya tana da makanci wani abu da ya kaɗai motsi, ƙoƙari yake shi ya halaka ka kafin ka kawo gare shi, don shi tunanin shi ai halaka shi za kai. Ko tashi kai ka sha ruwa, gani yake a'a wani makami ne zaka ɗauko ka halaka shi, to shi ba zai halaka ka kafin ka kai wajen ruwan ma, kafin ka kai gare shi. Duk wannan matsala ce ta ƙwaƙwalwa. To shi yasa muka ce ita ƙwaya in ta shiga cikin jikin mutum tana canza yanayin jikin mutum da tunani ne. Sannan a cikin wannan ƙwayoyin da muke magana a kai, zai iya zama ƙwayoyi wanda likita zai rubuta ma a asibiti ka sha. Saboda in kun lura, duk yawancin ƙwayoyin nan da ake shaye-shaye da su suna da unhwanin su wanda ake amfani da su na asibiti. Amma shan su ba bisa ka'idar da likita ya ce a sha su ba shine yake sa a ɗauki mutum yana shaye-shaye, domin saboda za ka je ka sha su yadda za su illatar da jikinka. Sannan suna iya zama ƙwayoyi ne wanda doka ta ƙasa ta haramtar da amfani da su. Waɗanne irin ƙwayoyi ne wannan? Irin su hoda iblis, duk da yawanci ba mu san ta ba a nan, da yake da ta fara shigo mu yanzu saboda lalaci na mutanenmu sun fara sa ana kawo musu ita suna sha. Hoda iblis tana iya zama cocaine ko tana iya zama heroin. Kuma duk wannan hoda iblis ɗin guda biyu dukkanin suna da amfanin da suke a asibiti. Domin shi heroin duk lokacin za a shiga da kai ɗakin tiyata in za a fasa ka, shi ake yi ma don a sa kai kwana, wanda har a ƙare aikin nan ba za ka tashi ba. Shi kuma cocaine ana amfani da shi ne a kashe wurin da za a fasa. Ko idon ka biyu kana gani za a fasa cikin ka a buɗa ɗaya da an zaɓar ba tare da ka ji ma kamar ana taɓa jikinka ba. To waɗannan duk amfanin su kenan a asibiti. Amma sai mutanen mu saboda lalaci aka gano cewa idan an sha yana sa wani abu. Domin saboda shi cocaine dama ko a haka kawai mutum ya sha shi, za ka ga mutum ya fara kwana. Za ka ga mutum yana kwana. Sannan shi cocaine shi kuma in ka tashi stimulating naka yake, zai ƙara ma kuzari ne na kai wani abu da ba ka da ƙarfin yi ne. Sannan ga irin su tramol, wanda lebarorin mu nan za a ga suna ɗaukar tramol suna sha don ɗaya wai su yi aiki. Shi.
Yasa mafi yawancin farfadiya ta zamani da muke gani, tramol ya haddasa ta. Saboda ya riga ya haifar musu da illa a cikin kwakwalwarsu. Dama tramol an yi shi ne magani ne na ciwon jiki, musamman ga waɗanda suke da rashin lafiya na sickle cell. To ire-iren su da ma likita yake rubuta masu sha wannan tramol lokacin da wannan matsalar ta samu su musu, don da ta taso gaba ɗaya duk inda ƙashin jikin su yake ciwo yake. To shi yasa ake ba su wannan tramol don ya ɗauke musu wannan zafin ciwon. Idan kuma rashin lafiyan ya yi tsanani wanda tramol ba zai ɗauke ba, shine likita zai sa a rubuta musu allura ta kanta a yi musu don ta ɗauke ciwon kai tsaye. Amma yanzu wannan tramol da yake ya yi wahala, matasan mu kuma yanzu sun lalace, babu abun da an matsalar mu yanzu a nan faɗin garin nan namu na birnin Kebbi kewaye irin allurar kanta. Ita ce za ka ga matasa yanzu babu abun da sun sa gaba ɗaya layin allurar kanta. Ba ka da rashin lafiyar komi, ba ka da kariya, ba ka da wani ciwo a jikin kamar sai ga mutum ya je neman kanshi allurar kanta. Shi yasa kike ganin mafi shi yasa ake sa doka na hana shaye-shayen waɗannan abubuwa. Amma kafin hukuma ta shigo, Allah da ya halicce mu, wanda ya san shi ya san yanayin da ya halicce mu, shi ya fara hana mu. Tun farko farko da yake farko ne na musulunci, aka ce mutane a tana da unhwani, amma zunubinta ya fi yawa. Don ba a so a ce musu su sha, su ga a to su ya za a yi a raba su da abin da suke ba za su yi musulunci ba. A hankali a hankali har a kai matsayin da aka zo aka haramta gaba ɗaya. Wanda yake ku malamai ku kuke karantar da mu wannan cewa ga yadda illolin wannan abu yake. Kuma waɗansu mu duk babban abin da yake wahal da mu a nan arewa, musamman nan yankin mu, gani ake yi ai Allah magana giya yake, magana giya yake, magana giya yake. Amma kuma manzon kira sallallahu alaihi wasallam shi yake kowa sanin yaren Ubangiji, shi ya gaya mana duk abin da zai sa kama ya giya. Saboda haka zancen mutum ya laɗe akan cewa a giya kawai ake magana da sauran nan ƙwayoyin ba, ai ba gaskiya ba ne ba. Duk abin da zai sa ka, ko abinci za ka ci ya bugar da kai, wannan abincin ya zama giya. A wancan lokacin Laraba za a ga suna ta hikima, ana tsimi na dabino ma a tsima shi a sha a bugu. To da suka gane annabi ya bayani cewa duk komi ne in zai kaɗa ma hankali ya zama giya, suka gane cewa ai duk wannan abubuwan ma duka abu ne, suka zo suka janye suka bar wannan abubuwa. Saboda haka aiki ne gare ku a matsayin ku na malamanmu na ƙoƙarin koyarwar da ake yi a islamiyoyi, a yi ƙoƙari a dinga jan hankalin su matasa game da illar da suke tattare a cikin wannan sha'anin harkar shaye, musamman a ɓangaren sha'anin harkar addini. Su gane illar da suke tattare a ciki da kuma irin matsalar da za a yi wannan ɗabi'un za su iya jawo ma addini, zubar da mutunci da kima na addini da za su yi. Saboda waɗansu idan sun kalli yanayin suwaye suke shaye-shaye sai su ga kamar cewa kilan abu na da alaƙa da addinin, wanda yake kuma ina kyautata zato ba ma addinin musulunci ba, hatta da ɗayan addinin na kiristanci ya hana irin wannan shaye-shaye. To saboda haka aiki ne tukuru gare ku, domin saboda ku Allah ya ɗora ma. Don saboda annabi yana cewa ma biyayyu a cikin ku su ne waɗanda suka yi ilimi kuma suke koyar da ilimin nan. To saboda haka kun ga ku ne aiki yau wajaba a kanku a wajen nasihohi da ake a cikin masallatai da karantarwa da ake islami, ku ne ya kamata a ce ku dinga jan hankalin matasa game da illar da take tattare a cikin harkar shaye-shaye. Su gane abun nan yana da illa ƙwarai da gaske, su gane cewa lallai lallai wannan koma baya ne, kuma su gane cewa ba za su iya kawo ma ƙasar su ko addinin su wani ci gaba da matsala ta shaye-shaye. Dukkanin matasanmu yanzu ga sunan su ne su kuma 'yan bangan siyasa, yawo a zagi wannan, a ci mutuncin wannan, a yi ma wannan kasafi, a yi ma wannan ta'annuti da sauransu, duk akan sha'anin harkar shaye-shaye. Saboda 'yan siyasar mu da tsoron Allah ya riga ya cire musu a zuciya, su kawai abin da aka gaban su mulki, a samu mulkin ta ko halin kaka. Saboda haka babu wani sun ɓoye ƴaƴansu, suna jawo ƴaƴan mutane, suna ba su ƙwaya, suna sha, su kawo musu da hankali, su tura su suna kima mutane mutunci. Wanda yake sha'anin harkar tsari na addinin musulunci ba tsari ne na kima ɗan uwa musulmi, tsari ne na kare mutuncin ɗan uwanka musulmi. Don annabi yana gaya mana cewa waye musulmi shine wanda ɗan uwan shi ya kuɓuta daga sharrin harshen shi da hannunsa. Da zarar ɗan uwanka bai kuɓuta daga sharrin harshen ka ba, bai kuɓuta daga sharrin hannunka ba, to kai dai muna musulmi ne.
Saboda kare mutuncin musulmi da kare illan shi da rufa mai asirin kansu wajibi ne a kanka. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata mu dinga ƙoƙari muna faɗakar da matasan, domin sai yana da wahala ka samu wanda yake shaye-shaye ba ka same shi na sata. Duk yawancin matsalolin da muke samu na rashin tsaro a ƙasar nan yana ta'allake ne da matsala na shaye-shaye. Duk wurin da aka je aka samu mazauna ne na waɗannan 'yan ta'adda, in ka je sai ka iske an samu kullum ƙwayoyi iri daban-daban wanda suke sha don su kawar da hankalinsu, wanda za su sha kasu kwana da dare suna gudu kazo a afka musu. Duk wannan abubuwan ba su yiwuwa a aikata shi ba tare da an shaye-shaye ba. Saboda haka ta nan ne ya kamata mu gano cewa lalle da lalle wannan shaye-shaye yana da illa sosai a cikin ɗan adam. Kuma wannan aiki ne gare mu baki ɗaya, musamman ku da jagorori na jama'a wajen sha'anin harkar addini. A kira su, a nuna musu illolin da yake, musamman matasa. Don su ne babban muna ta insisting, muna ta maimaitawa akan sha'anin matasa, matasa, matasa. Don su ne ƙashin bayan gadon al'umma, kuma su ne jagorori namu. Yau in matasa suka lalace, gaba ɗaya ƙasa ta lalace, don saboda babu waɗanda za su jagoranci jama'a. Shi yasa koyaushe maganganunmu ba su ƙarewa akan matasa muke ta magana koyaushe. Saboda haka muna kira ga ku jagororin al'umma ta fuskar addini, don Allah a canza yanayin karantarwa, a canza yanayin wa'azi zuwa ga janyo hankali game da illolin da suke tattare a cikin harkar shaye-shaye, domin saboda matasan mu su gane cewa wannan ɗabi'a ɗabi'a ce ta banza, ɗabi'a ce wadda bata dace ba. Tana lalata al'umma, tana kawo ma al'umma koma baya, tana sa gaba ɗaya tattalin arzikin al'umma ma ya koma baya. Domin saboda za ka iske mutum kilan ma'aikaci ne, yana aiki, yana ɗan matan shi ɗaya kilan da yaran shi biyu. Ko da 5,000 ake biyan shi albashi, akalla akwai wanda suke amfana da wannan 5,000 ɗin nashi, wanda zai siyo abinci ya zo ya ba su ci. Sannan kasuwar da zai je ya je ya siyo kayayyakin nan su ma kuɗaɗen da ke shiga su suke haɓaka tattalin arzikin wannan al'umma. To ya zo shaye-shaye ya hana shi ya samu natsuwa wanda zai tsaya ya tsaya wurin aikin shi. A ƙarshe in bai tsaya ya aikin shi ne za a yi koran shi, za a yi da aiki. Matan nan tashi da 'ya'yan shi da yake ɗan samu kuɗi ya je ya siyo abinci ya kawo musu shi, za su shiga wani hali. Kasuwar nan da yake zuwa ya kai ɗan 5,000 ne ya siyo abubuwan za a yi, an rasa wannan kuɗin nashi a wajen zagaye a hannuwan jama'a. To saboda haka kaga kenan illa ta riga ta auku, ba wai akan shi ba, akan waɗanda aka karkashi ne da kuma kasuwar da yake zuwa yake ɗan sayarwa da kuma tattalin arzikin wannan al'umma da ya samu kanshi a ciki. Saboda haka mu sani cewa ita ƙwayan nan watan illolin ta yawa suke da shi, musamman abin da ya shafi lafiyar ɗan adam. Da zarar ya lalata huhu da ni magana da farko, ko hanta ko koda na ɗan adam, shi ke nan magana ta riga ta ƙare. Ya zo shi ya wahala, ‘yan uwan shi su wahala, gwamnatin ma wadda take ƙoƙarin kiwon lafiyar jama'a ita ma ta shiga cikin hali. Domin wannan kuɗin za a kashe don kiwon lafiyar shi, in ba don matsala ba za a iya jiyo wannan kuɗin zuwa wani abu na cigaban al'umma, ko ta harkar ilimin su, ko ta harkar kiwon lafiya, ko kuma tanadar musu ruwan sha. Shi yasa ganin gwamnati take ta tsanantawa game da duk wani abu da aka gano, duk wani magani da aka gano cewa yana da illa, sai gwamnati ta zo ta yi doka akan ta haramtar da amfani da shi. Da an gano yana da illa a cikin ɗan sai a haramta shi, a hana amfani da shi. Don me? Don ta rage ma kanta kashin kuɗi a wajen kiwon lafiyar mutane. Idan aka daina shaye-shaye, aka kiyaye da wasu abubuwa, za ga mutane za su zauna lafiya lau. Ita ma gwamnati kashin kuɗin za ta yi yawan yi a wajen kiwon lafiya za ga zai ragu. Za a iya samun kuɗin a juya su zuwa wajen wata hanya na gyaran hanyar titunan da ake bi, ko ƙoƙarin tanadar da ruwan sha mai inganci, ko wasu makama, ko sha'anin ilimin al'umma. To saboda haka muna kira gare ku malamai, don Allah a canza yanayi na faɗakarwa, a canza yanayi na koyarwa tun daga kana, tun da yanzu matsalar harkar shaye-shaye ta wuce wai a cikin mai shekaru. Yara ƙanana za ga ɗan shekara 9, 10, 11, 12 za ga suna cikin harkar shaye-shaye. Ba ku gane wannan sai kun je nan gidan horon yara da yake nan bayan gidan Halifa na wajen kusa da gidan Babudu. Za ka iske in ka je yara ɗan ƙanana za ka gani ɗan shekara 9, 10 wanda sun samu kansu a cikin harkar shaye-shaye. Ba su a zuwa a irin wuraren, sannan ba a iya kai su gidan yari, dole sai dai a wurin da ake kulawa da yara za a iya kai su.
Kuma a wannan shekaru sun fi ƙarfin iyayen. Ga su da ƙananan shekaru, amma saboda sha'anin harkar ƙwaya sun fi ƙarfin iyayen, dole sai an kai su irin wannan wurare. Sannan babban koma bayan da ya samu bai wuce harkar mata ba. Wallahi mata yanzu suna son su fi maza shaye-shaye. Su da iyayen al'umma, su da tarbiyya take hannunsu. Wallahi yanzu sun riga sun yi sa sha'anin harkar shaye, ba 'yan mata ba, ba mata aure ba. Lamarin duk yadda ake zaton shi ya wuce. Saboda haka aiki ne ƙwarai da gaske. Abin da ya sa nake aiki ya muku yawa malamai, domin saboda kuna da makarantun ne na karantar da mata aure. Kuma yana da kyau a dinga jan hankalin su sosai game da illar take fita a cikin harkar shaye-shaye. Waɗansu daga ciki ma ko da ba su sha, za su san cewa ɗansu yana shaye-shayen nan, amma me gudun kada abokiyar zama za ta san ɗana yana cikin hali kaza, sai ta dinga ɓoyo, ba a son mai gida ya sani. In ka ga uwa ta fitar da ɗanta yana cikin hali kaza, sai in ya kai wani matsayin da ya fara tiretin, in ba ta ba shi kuɗin da ya shaye shaye zai kashe ta. Sai wannan lokacin za ta yi to Alhaji, yaron nan fa ina ganin ya shiga wani hali, ya kamata a bincika. A lokacin matsalar ta riga ta wuce biyu da ake zaton ta. Kuma yana da kyau a matsayin ku na malamai wanda kuke tarbiyyantar da yara a makarantun da sansu, ku gane alamomi wanda da zarar ɗalibinka ya fara shaye-shaye za ka iya fahimta waɗannan alamomi wanda za ka gane wani ba kilan ya fara shiga wani hali. Daga nan sai ka fara sanin matakin da za ka ɗauka a matsayinka na malami. Sai in ka ga abu na son wuce wuri, sannan ka shigo da iyaye. Domin saboda so da yawa za ka ga ɗalibai sun fi tsoron malamin su kai ga iyayensu so da yawa. To saboda haka akwai alamomi da yawa wanda za ka gane yaro ya fara shaye-shaye. Akwai rashin zuwa makaranta. Yaro wanda kake ganin kafin ma lokaci ya cika ya shigo makaranta, kawai kai tsaye ka ga yaro ya fara kilan sai zuwa kusan awa ta ƙarshe na asashi za ka gan shi ya zo makaranta. Ko wani lokaci ka ga ai kwana 4, 5 bai zo makaranta ba, me yake faruwa? To aiki ne a kanku, tunda kiwo ne, amana ce iyaye su ɗauko su baku, sai ku fara bincika ku gano me wani hali yaro ya yake ciki, me yake faruwa. Daga nan in abu ne wanda ya kamata a ba iyaye shawara, a ba su shawara. Ko kuma ka ga yaro ya fara, ɗalibi ne yana zuwa makaranta, amma ga kawai kai tsaye ya ɗebo wani bakin madubi ya fara yana zuwa makaranta da shi. Me yake yi da bakin madubi? Ya rufe idanun shi domin saboda kada malamin shi ga idanun shi gane wani hali yake ciki. Ko kuma ka gan shi kawai yana tafiya shi ba mace ba, ka gan shi koyo shi da cingam a baki, ba a san shi da cin cingam ba. To duk wannan abubuwa ne hanyoyi ne na ƙoƙarin ya za a danna warin wannan abubuwan da aka sha, wanda zai zo kusa kilan ka ji warin ka gane cewa yana shan wani abu. Saboda haka akwai alamomi da yawa da isa lokaci ana nuna min lokaci yayi da ya kamata a fahimta a kalle su, don saboda a san matakin da an ga ɗaya daga cikin waɗannan a yi ƙoƙari a ga an ɗauki mataki a kan ɗalibi. Idan abin ya faskara, sai a shigo da iyaye shi don su san me wani hali ɗansa yake ciki. Don yana iya yiwuwa yaro in ya fito da gida iyaye shi sani ba, sai ya fita ya haɗu da abokai sannan su gane me abin da yake yi. Wanda yake kafin kilan iyaye su gano ɗalibi ya shiga wani hali, to malamai su za su saurin ganowa da mutuwa malami ya yi kowa sanin ɗalibi ne. Saboda haka Ubangiji Allah ya mana jagoranci kuma ya ƙara mana ƙarfin basira wanda za mu gane yanayin da ɗaliban mu suke ciki, wanda kuma za mu ja su, mu kira su, mu tarbiyyantar da su zuwa ga sahihiyar hanya.
Malami kuma ma'aikacin hukumar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, Malam Ibrahim, Allah ya saka da ni. Kamar yadda ya faɗa, aikin malamai, kamar yadda muka sani a shari'a ta musulunci, wa'azi bai ratai akan kowa gaba ki ɗaya idan wasu kai sun ɗauke wasu. Amma a lokacin da ka zama limamin al'umma, to kai ya haukata, saboda al'umma ce ta ɗauko ta ce kai ne limamin su, to kai ne uba a wannan lokacin, kai za ka kula da haƙƙin da ya rataya a kai, ka sanar da al'umma abin da Allah ya ce.
Farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa ni musharaka cikin wannan program mai albarka. Sannan ina godiya ga waɗannan hukumomi da ke ɗaukar nauyin wannan wayar da kan al'umma game da wannan abu mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda yake a cikin addinin na musulunci, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi." Da ƙarshe ce: "Wa dhalika adhafu al-iman." A cikin wannan hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗa gungun mutane guda uku.
Daga talakawa, hukumomi da sauran gaggaran al'umma, cewa duk wanda ya ga wani abun da shari'a ba ta so ne, abun ki, abun kyama, ya kawar da shi da hannunsa da harshensa da zuciyarsa. Malamai suna ƙoƙarin bayani cewa kawar da mummunan aiki ga hannu ya rataya ga haƙƙin, ya rataya ga wuyan hukuma, harshe kuma ya rataya ga malamai, zuciya kuma ya rataya ga wanda ba kowan kowa ba. To sai daga wannan ƙungiya ta haɗu tsakanin hukuma da malamai da wanda ba kowan kowa ba. To tambayar da nake so na yi a nan shi ne, lura da akwai hukuma wanda su adda haƙƙin sa ƙarfin su su hana mummunan aiki a cikin al'umma. Wace irin gudunmuwa ce za su iya nema daga al'umma domin kawar da irin wannan abun? Misali, wani abu ya faru a cikin anguwa wanda ana ganin irin wannan abu idan yana faruwa yana kawo gurbatar anguwa. To wace gudunmuwa al'ummar za su iya bawa hukumar da abun ya rataye kanta domin su zo su kawar da shi? Sannan abu na biyu, kamar da mai bayani bayani game da abin da ake ce ma ƙwaya, wanda a cikin bayaninsa in za mu iya fahimta za mu ce ba ƙwaya a karan kanta ba ita ce da illa ba, ya an kai amfani da shi shine illa. Kamar yadda malam ya bayani cewa wuce gona da iri wajen shan ƙwaya shi ke haddasa da illa, lura da can asali ko da an kai ƙwayar da wani amfani, don wani amfani an kai ta. To a nan akwai wasu ababen da muke ganin ana shaye-shaye da su. Kuma a jikin kwalin da ake shaye-shayen an yi hoton huhu guda biyu, ɗaya lalatacce, ɗaya ingantacce. Da nuni zuwa ga cewa idan mutum baya amfani da wannan ga yadda huhunsa ya kamata ya kasance, idan kuma yana amfani da wannan ga yadda huhunsa zai koma. Kuma wannan hukuma ta NDLEA daga cikin abin da ya rataye kanta shine ta ba da kariya ga jikunkunan mu da hankulan mu. To gashi kuma sun rubuta ƙarar cewa ga abin da ke faruwa sanadiyyar shan sigari. Kuma ga ta ita yadda ake koyo wurin sayar da wiwi da sauran waɗancan codeine da sauran ita public ake sayar da ita. Yanzu a irin wannan me za mu iya ji daga bakin hukuma na abin da ya kamata mu yi a matsayin mu ke zama a cikin society?
Su sanar da hukuma cewa ga wasu abubuwa da suke faruwa a cikin unguwarmu waɗanda sun saba ma ka'ida, wanda wannan hukuma an san ita take da hakki akan wannan aikin. Kamar misali, kun ga wani wuri inda ake sayar da ƙwaya, kuma kun san waye ya zo ne yake sayar da ƙwaya don ɓata tarbiyyar yaran da suke wannan unguwar. Saboda haka hakki ya rataya a wuyan waɗanda suke wannan unguwar. Idan har ba za su iya kama wannan ba ko su hana shi wannan abu a cikin unguwar, sai su taso su zo wajen hukuma su sanar da mu cewa to fa a unguwar mu wuri kaza akwai wani ya zo yana sayar ma ƴaƴan mu ƙwayoyi yana lalata mana su. Saboda haka muna son ku taimaka mana a je a ɗauke mana shi a wannan unguwa. To wannan kuma hakkin ya tashi daga gare ku ya dawo kan hukuma. Ita kuma hukuma ya rage mata zai ta yi aikin don ta gyara muku wannan unguwar naku, ta ɗauke muku wannan. Domin saboda a hukumance ba mu da wata na'ura a cikin ofis namu wadda za ta iya gano muna wuri kaza ana kaza, wuri kaza ana kaza. Matsalolin nan a cikin al'ummar nan suke, masu sayarwa a ciki suke, masu sha a ciki suke, sannan kuma al'ummar nan su ne za su iya haɗuwa su yi maganin wannan abu. A misali, idan duk wanda yake a Birnin Kebbi ya san ina ake ce majalisa, kuma ya san me yake faruwa a majalisa. Da majalisa suka ga mutanen unguwar suka ga abubuwan da ya kai musu ko a sunan sanin da su, sai suka kafa ƙungiya. Da suka kafa ƙungiya, kafin ƙungiyar ta su fara aiki sai da suka ziyarci duk hukumomi waɗanda suke da haƙƙi a kai, na ɓangaren harkar hukumar 'yan sanda ne, ɓangaren hukumar mu ta NDLEA da sauran civil defense da sauran, suka je suka yi koken su, kai hatta ma har alƙalin alƙalai suka je suka ziyarta, suka kai mishi kukan su game da abin da yake damun su a unguwarsu. Kuma suka nemi cewa don Allah suna son duk wanda aka kama da laifi a unguwarsu, su suka kamo, a'a hukuma suka yi amfani da aka kamo, don Allah kada a bar wannan sai doka ta yi aiki a kan shi. Yau a majalisa take. Duk wannan abubuwan sun kare saboda ba su tsaya jiran cewa dole sai hukuma ta zo ta yi musu aiki, kuma sun ɗauki aiki da kansu. Da sun fahimci kai ɗan gidan wane ne, suna da kwamitin da zai je ya samu ubanka, ya kira shi ya gaya masa ɗanka yana cikin hali kaza. Yana da kyau a yi ƙoƙari a ja kunnen shi da wannan abu. In ba shi ba, Ƙungiya za ta ɗauki mataki a kan shi. Idan suka yi ɗaya suka yi biyu ba a yi ba, su da kansu wani lokaci suke kama ka da abin da aka samu gare su, ɗauko su kama hukuma da ta cancanci ta kula da wani abu. Kuma duk kotun da aka yi ka, in dai an ji daga majalisar kake, wallahi wannan alƙali bai isa ya sake ka ba. Za a zartar da hukunci akan. Saboda haka aikin da ya rataya akan al'umma, idan suka ga abun da bai dace ba cikin unguwansu, kila ana jin tsoron kan in je ai dan wani ne in taɓa iyayen su da lahina, a zo a gaya ma hukuma da take da haƙƙi akan wannan abu. A gaya mata, ita hukumar za ta yi ta ɗauki mataki a kai. Magana ka ta biyu game da zancen magana sha'anin harkar sigari. Watan hukumar NDLEA, ita hukumar mu ta yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, tana aiki ne akan ƙwayoyi waɗanda doka ta ƙasa ta haramta ai amfani da su. Ba ta aiki akan abin da doka ba ta haramtar da amfani da shi ba. Idan ka duba matasan mu sun lalace, solution wannan da masu faci suke faci da shi, matasa suke amfani suke shaye-shaye. Amma da yake doka ba ta hana amfani da solution ba, tun da faci ake yi da shi na motoci da mashina da kekuna da sauransu, ko mun ga wannan ba mu iya kama mai sai da shi. In mun kama shi ba mu iya kai shi kotu, saboda babu dokar da za ta hukuntar da shi. To haka ita ma sigari take, da kasan goro da kake saye wajen masu sai da goro ka ci, da sigari da wannan shaƙe da suke shaƙa da Nescafe da sauransu, a hukumance a wurin gwamnati duk matsayin su guda. Saboda haka abin da ya sa kaga gwamnati ta tilasta wannan kamfanonin sigari cewa su zana wannan hoton huhun a cikin kwali, domin saboda ka ga in ba ka sha ga abin da ga yadda huhun ka zai zama, in ka sha kuma ga abin da same ka. Idan ka ɗauki hannun ka ce ka saka cikin halaka, waye halaka da kanshi? Kai ka halaka. Ita gwamnati, tunda sha'anin gwamnati ce ta ƙasa wadda take ba shari'a musulunci muke yi ba, kuma gwamnati yau da ta haɗa addinai daban-daban, saboda haka ba ta iya hitowa ta haramtar da amfani da wannan sigari, wanda dukkanin mun sani cewa ko a shar'ance shan sigari almubazzaranci ne. Kuma Allah ya ce mana kada ku yi almubazzaranci, domin almubazzari dan uwan shaitan ne, shaitan kuma a wurin Allah kafiri ne. Sannan kuma ga illa da yake haifarwa, duk wanda yake shan sigari a ƙarshe ne zai same shi? Ciwon daji na huhu zai kama shi. Kuma da ciwon daji ne ya kama mutum na huhu, sai dai ai hankuri, saboda cin huhun zai dinga yi a hankali a hankali har a daidai da kwana ya ƙara mutum ya mutu. Kuma su kansu kamfanonin sigari da gwamnati ta tilasta sai sun wannan, su ma suna kare kansu ne game da shari'a. Domin saboda ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga wanda ke shan sigari ya haɗu da wannan ciwon daji na huhu, zai iya kai wannan kamfani ƙara ko su cewa don mi kamfanin bai gaya musu suna iya kamuwa da wannan rashin lafiya ba. Aka bar suna ta saye suna sha har suka kamu, sai su je su nemi dole sai an biya su makudan kuɗi akan wannan rashin lafiya da ya kama. To shi yasa kaga suke buga wannan, idan ka je ka saye ka sha ruwanka, amma an gaya ma cewa fa wannan abun illa gare shi. Amma ita hukumar mu ta NDLEA ba ta iya hana sai da sigari, ba ta iya kama mai shan sigari, domin saboda doka ta kasa ba ta haramtar da shan sigari ba, ba ta haramtar da sai da ita ba. Kamar
A gabatarwar da malam ya yi game da abin da shafi illar ƙwaya cikin ɗan adam da hankalinsa. An faɗa mana illoli da yawa. An faɗa mana alamomin da malamai ko uwaye ya kamata su ankara da su in yaran su fara samun canjin yanayin halayya. Abu na uku da ya kamata a faɗa mana, in an ga wannan matsalar, me ya solution? Me ya kamata su uwayen ko malaman su bi don su raba wannan yaro da ita kafin ya kai matakin da kila za a ce ya ce hannun hukuma ko wani abu mataki na cikin gida?
A ɗauki mataki a kai, to shi yana taimakawa ƙwarai da gaske a wurin ganin cewa mutum ya daina. Watan akwai matakai sun kai mataki huɗu na shaye-shaye. Akwai wanda yake gwadawa ne za shi, me zai tsaya gwada? Kun san matashi in ya ga ɗan uwan shi matashi na abu sai ya ta mamaki, wai a to shi wannan da yake abu kaza me yake ji ne, mene me ya dace abin da yake yi, bari in gwada in ji abin da yake ji. To daga wannan matakin wani da ya sha matsalar da zai samu ita za ta sa ya gudu ya bar wannan shaye-shaye. Wani kuma in an yi arziki ya samu kanshi a cikin waɗanda suke sun ɗan yi nisa a cikin shaye-shaye, za su gaya mai ai yana na farko ne shi yasa kake wannan yanayi.
In ka sha na biyu ko na uku, insha Allah ba za ka sake jin wannan ne, za ka iya fara jin abin da muke yi. To idan mutum yana wannan mataki ne na fara ɗanɗanawa ya je da suke aka gano, yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Domin saboda aikin malamai a nan shine su jashi su nuna mai illar da suke tattare a cikin wannan a huskar addini. Sannan illar da take a cikin wannan a nan ilimin da suka ƙara samu ta bayan ɓangaren addini na irin wannan jawaban da muke na illolin da abin da yake haifar ma jikin ɗan adam. Duk ta wannan hanya idan aka ja hankalin mutum, aka faɗakar da shi, kuma ana kulawa da shi da sauransu, ana janyo shi da shi, domin saboda gane mutum yana shaye-shaye a nisantar da shi daga jiki shi ke ƙara jefa mutum cikin irin wannan halin. Amma in an gane yana sha, aka jawo shi a jiki, kuma ana nuna mai illolin da yake cikin wannan abubuwa, insha Allah zai sa mutum ya gane illa abu kuma ya bari. Sannan mataki biyu na sha, wani za ka ga sai dai an yi taro irin na biki sannan da yake ɗan amfani da abin da ake shaye-shaye. Amma in ba irin wani taro da ake na biki ba, wari su zo a wani biki da sauran ko bikin aure ko wani abu, ba shi shan komi. Shi ma da an riga an gano irin wannan, shi ma a saka mishi birki. Domin saboda in ƙwaya ce irin wanda ke bugarwa, ko da taro ne na irin biki mutum ya je shawo, dole zai dawo a cikin wani yanayi wanda za a iya gane wani ya shiga cikin wani hali. A yi bincike a gano menene ya jefa cikin wannan hali, sannan sai a saka mishi birki. Don watan duk yawanci matsalolin da muke samu, nauyi wanda Allah ya ɗora ma iyaye na kiwon ‘ya'yansu shi ne muka yar. Duk shi ya kawo wannan matsalolin suke faruwa. Wani za ka ga ya riga ya bar ma mata komai game da yara, kulawa da su, wani hatta da ciyar da gidan ma ya bar shi hannun mata. Ita za ta nemo abin da za a ci, ita za ta komai da komai, za ta lalura yaran sauransu. Saboda haka ire-iren wannan duk nan ne aka yawan samun wannan matsaloli na lalacewar tarbiyyar yara. Sannan akwai mataki na uku wanda mutum ya hayya kai matsayin da yana iya zuwa da kuɗin ke siyo ƙwayan nan. Duk a waɗannan matakai guda uku, babu mataki daga cikin wanda ya kai da sai an ɗauko shi an kawo mana shi don mu ƙara gyara. Duk mataki ne wanda iyaye da malamai da ƴan uwa suna iya ɗauka mataki akan mutum. Duk da zarar an gano waɗannan abubuwa, shi kanshi ana iya ɗauka na janyo mutum a jiki, a haɗa shi da wani wanda za su zamo tare ko yaushe, duk wani aikace-aikace na gida ya tashi a sa shi ciki, ya kasance dai ko yaushe ana zagaye da shi, ana kula da shi da sauransu. To duk wannan lokaci ana iya samun mutum ya daina wannan abubuwa. To shi zai kai hatta da abincin da zai ci, suturar da zai sa, wurin da zai kwanta, bai dame shi ba, abin da aka ba ne ya sha ƙwaya. To su ne da an kai wannan matakin za ka yi babu yadda za a yi ka raba wanda ya kai wannan matsayin da sata. Don duk lokacin da jikin ya nemi a bashi wannan ƙwayar, wallahi sai ya je ko ta halin a sai an nemi kuɗin za a je a sai wannan ƙwaya. In babu a cikin gida za a fita waje. Ko abin wa aka gani sai an ɗauka an je an sayar don a je a sayar a sayo ƙwaya sha. To saboda haka matakin da za a iya ɗauka shine zaunar da mutum in an gane, a ja kunnen shi, a nuna mai illolin da yake tattare a cikin wannan halayen da ya samu kashi da sauransu, taɓa huskar addini a matsayin ku na malamai, in iyaye ne kuma su nuna musu meye matsayin gidanmu. Ka diba sunan da gidanmu ya yi da sauransu, idan ka ɗauki wannan halayen za ka ɓata mana suna, ka zubar da darajar gidan nan da sauransu. Sannan a shar'ance ma ka riga ka lalata kanka. Duka waɗannan abubuwa hanyoyi ne wanda ya kamata a ɗauka, matakan da ya kamata a ɗauka kenan don saboda a ga an dakatar da mutum daga halin da ya samu kanshi. Amma in mutum ya kai wancan matsayin na sama, to yana buƙatar kulawa ta musamman. An aje mutum ko gida aka tsare mutum, in dai yana samun hanyar da inda ka samu yana sha, to yana da wahala lamarin a dawo daidai. Amma in aka keɓe mutum aka kai shi inda za a aje shi inda bai ganin ƙwayar nan ta ko ina, da kuma magungunan da ake taimaka shi wanda zai wanke wannan gubar da take cikin wannan ƙwayar da ya zauna mai a cikin jiki. To insha Allah ana kyautata za a ci da shawarwari za a dinga bashi, in Allah ya yarda ana kyautata za a samu nasara. Don saboda ko irin ƙwaya da ka sani ko paracetamol ne wannan da muke sha yana da guba a cikin shi. Su masu haɗa magani sun tabbatar da hakan, kuma likitoci sun ce sa likita bai rubuta maka sha paracetamol da ya wuce kwana 5. Da zarar matsalar ta sa aka sa ka sha paracetamol na tsawon kwana 5 ba ta ba, ko ma ka samu likita ka ci gaba da sha ne. Domin saboda gubar shi tana iya lalata ma hanta. Shi yasa ba za a so ka ci gaba da shan shi. Kuma duk lokacin malami ya tsaye da kai, in ƙwaya ɗaya ɗaya ce ka sha magani ɗaya da safe ɗaya da rana ɗaya, tsaya a yadda likita ya ce maka sha. Da ka sha saɓani da likita ya ce maka sha, to yana iya haifar ma da wata illa a cikin jikinka. Saboda yana da guba a cikin shi.
Guba ɗan kaɗan ita take magani, amma da ta yi yawa kuma ta zama cuta.
Na ɗan fahimci akwai abin da ya kamata shi Malam Ibrahim shi suwa. Kamar bayanin da ya yi, ina a unguwa kuka samu irin wannan matsalar? Kuma don gudun kila a fara kai ga hukuma direct, hukuma ta kama ya zama problem. Ɗaya daga cikin aikin wannan ƙungiyar, akwai abin da muke ce ma counseling session, wanda kowane sati wayanda lalura ta sama, kila ɗan uwa ne na gehe, ana iya jawo shi a kawo shi. Muna zaunar da shi, akwai malaman da muke gayyatowa kamar irin su malaman da sauran malaman lahiya, ana counseling ɗin waɗannan mutane da abin faɗa ma. Akwai wasu ma da suke bin wajen taro na ganin ba ba, wanda sun faɗa wajen shan wayannan ƙwayoyi, amma alhamdulillah ƙarƙashin counseling inda ake musu na wannan ƙungiya, alhamdulillah yanzu sun bari kuma sun ɗauki wata hanya ta kasuwanci sun ci gaba da wannan. Ɗaya daga cikin wannan ayyukan kenan. Ko kwanaki an kawo mana wani kuma an fara a aza shi da kai ne ya ɗebi wiwi ya kawo mana. Da kai ne ya ɗauko ta ya ce ga ta nan ya bari. Kuma alhamdulillah muna nan muna kallo kamar da kawai shi da iyali bubbuge su ɗan ke tafiya, amma alhamdulillah ana yi ana ɗan faɗakar da shi, mun ɗan samu ido sai aka samu gaskiya abin da ya to wannan a mataki na unguwa kafin a kai ga hukuma ana iya kai. Muna nan ofishin mu na nan guda na Rafin Atiku nan wajen a tsohon majalisa. Sama za mu ga bajin irin wannan, sannan kuma ko kuma a ba clinic da ke nan ce sarakuna. In na ake da information ko kuma na aka kira mu, za mu iya direct ɗin mu time inda muke a nan office na Rafi Atiku, sai a kira mu su wanda abin ya shafa domin a ci gaba da faɗakar da su lokaci bayan lokaci. Insha
So we are very happy that we called you and you answered our call. The children all belong to us. And we are seeing what is happening. If you don't want your own child to be bad, you should not also want your neighbor's child to be bad. Because the children belong to everybody. So we, as Malam has already talked to us, please let's go back to our respective schools, Islamiyya, and home as fathers. Please, let us first of all open our eyes and observe, especially in this time of, I mean, politics. People are ready to give children something that keep them high so that they can do any campaign for them, but they are not ready to pay school fees for them. They are not ready to give them money to start a business. They are not ready to do anything for their family. So please, let's advise our followers, advise our children, advise our neighbors' children. And when we see something is going wrong, just as you have said, please raise alarm. Don't say this is not my child. The child belongs to you. That child can be of help to you tomorrow. So thank you for honoring my invitation. May God bless you all. And may also all our children, want them to be good and to be great. And we pray that it will be so. Thank you very much. Thank you, our partner, the NDLEA. Thank you, all the imams. Thank you, our uncle here, the potential governor of Kebbi State.
Stay drug-free life, because these drugs is the major problem that is worrying us in this, not only in this country, all over the world. The drug problem is what is the major problem that all the countries in the world are facing. That is why we have to bring everybody together, most especially the leaders of the religious, because they have so much followership. So that through that their followership, they can preach to them the dangers inherent, even from the Islamic perspective or from the religious perspective. What is the stand of the God concerning this drug abuse of a thing? Because the Holy Book talk about this drug abuse. The tradition of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam talk about this drug abuse. Even our counterpart, that is the Christian side, their Bible too preach against this drug abuse. So that is why we call on the religious leaders, educate them on the dangers inherent in these activities so that they will preach to their followers so that they can just desist from this drug-taking habit. That is the reason why we call them together to educate them on the dangers inherent.
What is your appeal to the teeming youth against the danger of
My appeal to the teeming youth, they should know that these drugs cannot take them anywhere. The drug drag them until it takes them to the grave. If you have a dream that you want to achieve, so forget about the drug abuse, because the two things can never be joined together. Achievement in life and drugging can never move together. If you want to achieve, you want to become something in life, so forget about drugging. But if you want to forget about your dream, you don't want to fulfill your dream, then engage yourself in the drug taking habit. So my call to the teeming youth, they should remember that they are the leaders of tomorrow.
There's no way if they engage themselves in this drug taking habit that they can aspire to become a leader. There's no way. It's only when you are on your rightful senses that you can be able to lead. If you are not on your rightful senses, you cannot even help yourself up, not to take off helping somebody. So what I'm calling on the youth, they should forget about this drug. If you have any problem, get a reasonable adult, confide your problem to him. If you have parents, go to your parents. If you have imam, where you normally go and exercise your obligations, go to the imam and tell him, this is your problem. How do you advise me on this problem? Not to go and meet somebody that will now push you into this drug taking habit, because the drug can never solve problem. You can only take drug to forget about your problem at that very particular time. But when it wears off, you will still meet the problem didn't move an inch. So the best bet is for you to live a drug-free life.